Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa a cikin wannan course namu mai suna Mastering Microsoft Office Word. A inda za mu san menene Microsoft Office Word, sannan kuma mu koyi yadda za mu yi aiki da Microsoft Office Word a kwamfutar mu. A ƙarƙashin wannan makaranta tamu mai albarka mai suna Jaiz Digital Academy, tare da ni malaminku Jamilu Lawali Jaiz, CEO kuma founder na wannan makaranta mai albarka. So, kamar yadda muka sani, Microsoft Office Word yana daga cikin basic computer skills da ya kamata a ce kowa ya sani kuma ya iya aiki da shi. Idan na ce kowa, yana nufin kowa, so wanda yaro ɗan firamare, like a reasonable countries, developed countries, za ka ga cewa yaro ɗan firamare ma ya iya amfani da Microsoft Office Word, wanda su ne skills ɗin da ake son ka iya ka koya, ka iya amfani da su ko da ba ka yi zurfi ga asalin shi ilimin kwamfuta ba. So Microsoft Office Word, ba tare da mun ja abin da tsawo ba, menene shi kan shi Microsoft Office Word, kuma menene muke fa'idan shi gare mu, wanda wannan ya kasance kamar introduction ne na shi wannan course ɗin. So da farko, Microsoft Office Word ya kasance very very powerful word processing application wanda Microsoft ta yi developing nashi. It is developed by Microsoft, okay? Ya kasance very powerful word processing document. Okay, it is part of Microsoft Office Suites, wanda Microsoft Office Suites suna da yawa. Akwai Microsoft Office Word, Microsoft Office Excel, Microsoft Office Publishers, Microsoft Office PowerPoint, OneNote da dai sauransu. Okay, so wannan suna daga cikin yana daga cikin the most used Microsoft Office Suites da muke da shi, wanda which is widely used both professional da kuma personal settings. Okay, so daga cikin muna amfani da shi, daga cikin amfanin shine daga cikin muhimmancin shi gare mu shine yana ba mu damar mu yi creating, mu editing, mu printing na documents. So shine software da ake amfani da ita domin a yi ƙirƙiri document a kwamfuta. Kowace software akwai dalilan da aka suka sa aka yi developing nata, aka gina ta, aka ƙirƙire ta. So kowacce da kalar activities ɗin da ake amfani da ita domin a gudanar da su. So haka ma Microsoft Office Word. Okay, so ana amfani da shi ne domin a ƙirƙiri document. Okay. So akwai key features na shi Microsoft Office Word wanda idan muka je a practical za ku gansu, wanda wannan brief introduction ne akan shi Microsoft Office Word. Akwai key features na Microsoft Office Word wanda suka shafi text editing da kuma formatting, wanda zai ba dama, zai ba kai a matsayinka na user damar ka yi typing na document kuma ka yi editing ɗin wannan document ɗin, ka yi amfani da font style, da ka yi amfani da size, ka yi amfani da colors, ka yi amfani da styles. Okay. Sannan kuma akwai templates, zai baka damar ka yi designing na different templates wanda ya shafi resume, sorry, turawa suna kiran shi resume, akwai reports, akwai letters and more. So sannan kuma akwai spell check, akwai kuma grammar tools wanda zai baka damar ka yi checking na grammars kuma ka yi correcting na grammatical errors. Okay, so bayan haka nan kuma akwai insert tools inda za ka yi user, a matsayinka na user za ka yi inserting na tables, ka inserting image, ka inserting tag, sorry, charts, ka inserting hyperlinks, headers, footers, page numbers da sauransu. Akwai kuma yana da tsari features na collaboration wanda zai baka damar ka yi collaborating da wasu group, team. Idan ya kasance za ku yi aiki na teamwork ne, so za ku yi collaborating tare da abokan aikinka, wanda zai ba kowa damar ya yi editing ko ya inserting abin da yake so a cikin wannan document ɗin da kuke aiki a kan shi. Bayan haka nan kuma akwai styles da kuma themes. Akwai built-in design options wanda zai baka damar ka yi amfani da styles visually, the documents wanda suka shafi styles da kuma themes, so ya danganta daga kalar aikin da kai ka je yi da shi. Akwai mail merge, akwai kuma PDF exporting da sauransu.
Wannan yana daga cikin features na shi Microsoft Office Word, wanda idan muka je a practical, kamar yadda faɗa maku, duka za ku gansu ɗaya bayan ɗaya. Bayan haka nan kuma shi Microsoft Office Word commonly ana amfani da shi ne a kan abubuwa daban-daban. Akwai akan use cases daban-daban, kamar misalin business, a ɓangare na kasuwanci ana amfani da shi wurin kasuwanci domin reports, business reports haka, wurin meeting, akwai like contracts, abin da ya shafi kwangila, proposals haka da sauransu. Okay. Bayan haka na ɓangaren education kuma muna amfani da shi wurin essay writings, akwai research, wurin research like research papers, lesson plans, assignments haka da sauransu. A ɓangaren kuma personal use, muna amfani da shi domin resume, letters, journals, planners. A lokacin da aka ka nemi aiki, za ka iya rubuta cover letter da ta cikin shi, ka rubuta cover letter ko kuma ka yi designing na resume wanda yake wannan personal use ne gare ka. Okay. Sannan kuma a ɓangaren publishing akwai newsletters, akwai brochures, akwai flyers, akwai books haka da sauransu. Bayan haka nan kuma akwai legal documents, akwai agreements, akwai case summaries da sauransu. Administrative kuma akwai wanda ya shafi mulki, like ɓangaren sarauta, akwai memos wanda usually high ranking people suna amfani da shi. Akwai kuma forms, akwai schedules, akwai documentations, okay, so da sauransu. So duk suna daga cikin dalilai da kuma muhimmanci da kuma fa'idojin Microsoft Office Word gare mu. Okay. So za ku idan muka duba za mu ga cewa Microsoft Office Word, it favors both regular person, particular person da kuma entity. Okay. Like companies, like industries, like administratives da sauransu, kuma da kuma kai a matsayin ka na individual person. Okay. So wannan shine takaitaccen bayani game da Microsoft Office Word. Sai mu haɗu a darasi na gaba a inda za mu ci gaba a sanin Microsoft Office Word.